Ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da goben duniya, ku ne matasa, ci gabanmu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ya samari, ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da goben duniya, ku ne matasa, ci gabanmu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ya mazajen gobe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na Dandalin Matasa. Shirin Dandalin Matasa shiri ne wanda yake tattauna al'amuran da suka shafi matasanmu da kuma al'umma na yau da kullum. To yau shirin namu zai tattauna ne akan mahimmancin motsa jiki musamman ga matasanmu. Sannan wannan shiri muna tare da baƙi guda biyu. Akwai Musa Aliyu wanda ɗan ƙwallo ne da yake buga ma tim ɗin Hilal Fashir da ke nan ƙasar Sudan. Muna ma barka da wannan lokaci, barka ka da zuwa wannan fili.
Alhamdulillah, ina muku barka kuma.
Yawwa. Sannan akwai Awal Bala Usman wanda aka fi sani da Sharifi, wanda shi kuma coach ɗin ɗaliban Najeriya ne da ke nan ƙasar Sudan. Muna ma barka da wannan lokaci.
Alhamdulillah, muna muku barka.
To masu kallon mu, kada ku shafa'a, wannan shiri ne da muke gabatar da shi kai tsaye. Akwai lambobin mu suna nan a jikin akwatunan talabijin ɗinku inda za ku gani ku kira mu domin tambaya ko ƙarin bayani, sai mu ce a sha kallo lafiya. To tunda mun yi shimfiɗa, bari mu fara da kai Malam Musa. Da farko dai muna ma barka da zuwa wannan fili namu na Dandalin Matasa.
Ina amsa.
Duk da kai ma ai matashin ne.
Haka ne.
To lallai kam. To kusan idan aka ce motsa jiki abu ne da yake ɗaukar wasanni daban-daban. Allah kaɗai ya san irin adadin da ake da su. A shekarun baya, musamman a irin ƙasar Hausa, za ka tadda kafin yawaita irin su ƙwallon ƙafa da kuma wasu wasanni irin na Turawa su shigo cikinmu, za ka tadda da kwai wasanni da ake yi irin su langa, wasu guje-guje da ake yi.
Su shigo haka
Sannan idan ka kalla irin yadda ake yi sukuwar dawaki, duk da daga baya ita ma ta shigo, amma ai muna da wasanni da ake yi da dabbobi su ma irin wannan na gurin training ko kuma wani abin nan.
Na'am.
To sai gashi kuma irin waɗannan wasannin ya zo dukansu na motsa jiki.
Na motsa jiki haka ne.
To da farko ya kamata in fara da kai, me ya ja hankalinka ma tukunna ka fara shiga harkar wasanni, musamman wasan ƙwallon ƙafa?
Eh to, ba wani abu ne ya ja hankali na, ka san ita yarinta.
Haka.
Na farko yaro yana buƙatar, yana so ya ringa ɗan kaje nan kaje nan, ka ɗan motsa nan, ka yi gudu nan.
Eh.
To wannan abubuwan da na rinƙa ji a jikina a lokacin na bana iya tsayawa guri ɗaya.
Eh.
Ka gane ai, bana iya tsayawa guri ɗaya. Dalilin da ya sa na ce to maimakon in rinƙa motsa jiki haka, ya kamata in nemi wani abu da na ga zai taimaka, wanda na fi so, wanda zan yi amfani da shi in rinƙa motsa jikina.
Haka.
To shine ina nan dai daga farko ina ɗan in je nan daga wannan ɗaki a cikin gida kenan. Daga wannan ɗaki ka shiga wannan ɗaki, ka tsokani wannan, ka tsokani wannan.
Eh. Haka.
To sai ya zamanto cewa a'a, to me ya kamata ka yi? Sai mu ɗan fara har ɗauko ɗan socks, safa kenan.
Sana safa ƙwarai.
Eh, mu ɗan ƙuƙƙulla ta, mu haɗa ta, muyi mata round kamar na bal.
Eh.
To mu rinƙa, sai mu rinƙa bugawa ni da ƙannena da yayyena, mu rinƙa bugawa haka.
Haka.
To yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na ji sha'awar ita wannan harka ta wasan ƙwallon ƙafa.
Haka.
Na'am.
Lallai kam, to za mu kuma dawowa gare ka. To bari mu koma ga Auwal.
Na'am.
To Malam Auwal, muna ma barka da wannan lokaci, barka ka da zuwa wannan fili namu.
Yauwa, barkanku da sannu madalla.
To kasancewa kai ne kake horar da ɗalibai da suke karatu a nan 'yan tarayyar Najeriya, kusan banda su ma da kwai wanda na san lokacin nan ka yi wasanni da dama kafin ka zama mai horar da su kansu 'yan ƙwallo ɗin. Shin me ya ja hankalinka ga shi yau kana horar da su, ma'ana ka iya wancan ƙwallon kenan? Haka.
Wallahi to kamar yadda aka sani shine ka san shi duk abin da yake cikin ranka, to za ka so wata rana a ce kai ma ko da ba ka iya yin sa ya kasance ka ba da gudummawa a kai.
Mm. Haka.
To yayin da ta kai ta kawo Bayan zuwa na nan garin, muna bugawa tim ɗin Najeriya ƙwallo a matsayin players. Akwai kwaca-kwacen mutum na da, to kuma ta kai ta kawo har mutum baya iya bugawa, ko kuma sun zo suna so a ba su dama. Ka san dama ita haka bal take, komai da lokacinsa.
Sosai.
In kana da lokacin ka, idan ana samun wasu suna tasowa, wa'annan suna koma baya.
Eh.
Na'am.
To a irin wannan lokaci ana tafiya a haka har Allah ya sa shi ainihin wanda yake mai koyar da tim ɗin, wato abin da mai koyar da tim ɗin, wato ake coach na da kenan, shine Ahmad Sharu. So bayan ya yi tafiya kuma sai tim ɗin ya nemi yana ɗan rawa-rawa haka a wannan lokaci. So Allah da ikonsa akwai Bilal Mukutar wanda yake shine sport director a wannan lokaci namu na Student Union. To ganin cewa tunda kawai training nake yi ba na buga wasa a team, sai yake ganin kuma ni kamar ina ɗaya daga cikin wanda suke da fikira a kai. To ganin haka sai ina nemi cewa to why not ba zan zo in kasance kuma ni nake ba da tamrin, nake ba da training a cikin filin ba? In ya so tun daga shi kowa ya san ni kuma zan faɗa a ji zan wannan. To daga sannan kuma a wannan lokacin ne sai na fara ba da training, ina ba da training shikenan. Daga wannan lokacin kuma sai Allah ya sa na zama coach ɗin Najeriya.
Insha Allah.
Haka to insha Allah muna fata ka zama na ƙasa gabaki ɗaya.
Insha Allah.
Amin ya Rabbi, insha Allah.
To bari mu kuma dawowa wurinka Musa, kasancewa tun da ka faɗa mana ga yadda ka fara wannan wasanni ɗin.
Na'am. Na'am.
To na san abubuwan na ƙwallon ko kuma na harkar motsa jiki sun ci gaba tun daga gida Kano da ka fara.
Na'am.
Ka fara daga gida har ya zuwa unguwa.
Sosai.
Na san ka buga ma a yi Kano Pillars ko?
A na buga Jigawa Golden Stars.
Gwada Jigawa Golden Star.
Na'am.
To ya abin ya kasance har ka kai gurin, gashi kuma yau kuma ka zo nan ƙasar Sudan?
Kawai in ba.
Eh to ba wani abu ba ne yasa ka san akwai ƙwazo da son abu da kuma determination.
Mm. Mm.
Yauwa, to abin da ya fara, na fara daga makaranta.
Eh.
Na fara daga makaranta, in na dawo daga makaranta zan yi a gida.
Mm.
Na tafi makaranta lokacin break, to ba abin da muke yi banda ƙwallo.
Eh. Sai ƙwallo in an je hutun tara kenan. Haka.
Yauwa, ba abin da muke yi sai ƙwallo.
Ai ka san a makarantu har akan ware wani lokaci da ake ce ma PE, wato lokacin motsa jiki kenan.
Yauwa, yauwa, to yawancin mu mun fi saboda PPE ɗin
Eh.
na aji ɗaya ne.
Eh.
Eh, kuna kowane classes yana da lokacin PE session nashi. To amma normally general in mun fito daga break duka kusan kamar duka makaranta ne za a fito.
Eh. Eh. Eh.
To zai a yi dividing fili ya zamanto wani sa'in sai ya ga mutum 100, 100 against 100.
Haka. Eh, a rarraba shi. Haka.
Kawai dai a yi ta yi ne, a yi ta yi ne.
Haka.
To normally in na dawo daga ina makaranta in na yi, in na dawo gida a irin Thursday, Friday, wato Alhamis da Juma'a kenan.
Mm.
Babu zuwa makarantar Islamiyya, to akwai fili na kusa da gida za a je 'yan unguwa, nan ma za mu taru.
Haka.
To daga haka da haka ana yi, ana yi har ya zamanto na je secondary school na zama
Game prefect kenan, mai kula da wasanni na ɗalibai.
game prefect. Na'am, yauwa, na zama game prefect. To bayan na zama game prefect da na dawo bayan na gama secondary school ɗina, ɗan wannan lokacin kafin result ya fito, to sai Allah ya taimake ni sai na je a wani team ana kiransa Admiral United.
Mm. Eh. Eh.
Yana buga league na Kano, Division 1 a Kano State.
Eh.
To aka ɗauke ni na fara. To daga nan to we are just neighbors, maƙota da Jigawa Golden Stars.
Eh.
To coach sai ya sha'awa. Sai ya ce to ya kamata wannan yaron muna buƙatar sa a kawo mana shi. To ta yadda aka yi na je Jigawa Golden Stars kenan.
Haka. Jigawa Golden Star.
To daga Jigawa Golden Stars tafiya tana tafiya sai ga ni a Gombe United.
Mm. To lallai kam.
Daga Gombe United na je Enyimba International of Aba.
Eh.
To daga Enyimba ne Allah ya kawo ni Sudan.
Haka. Ya kawo ka Sudan, lallai kam abu ya yi kyau.
Na'am.
To bari mu koma gurin Sharifi. To idan ka kalla tun da kuke kula da harkar wasanni na horar da ɗalibai in sun zo, ba wai iya ƙwallon ƙafa, da kwai wasanni da na san ana yi a jami'a. Shin ya kuke koyar da sababbi waɗanda su ba su riga sun iya ba tun daga gida ko kuma a wasu wajaje ɗin?
Wato kamar yadda ka sani, yadda na yi bayani ɗazu, akwai wanda aka saba da su suna bugawa kuma suna bugawa, sababbi suna zuwa.
Eh. Mm. Haka.
To a wannan lokacin idan ɗalibai sukan zo, Sukan tambaya ana yin ball ne ko a nan garin, sai a ce ya akwai filin Najeriya ma.
Eh.
To irin wannan sai ga kullum muna samun sababbin yara suna zuwa.
Sababbi.
Na'am.
Eh.
To a irin wannan muna sa ido mu ga waye yake da fikira, waye yake da ƙwazo a ciki.
Ƙwazo, eh.
To in ana irin wannan jinin hankali a hankali sai mu rinƙa tsamo su daban daban, ɗaya, biyu, ɗaya, uku, sai mu rinƙa zuba su a training ko muna haɗa su a cikin team.
Mm. Eh. Eh. To wani abu da ban tsaida numfashinka ba, kamar a jami'a yadda na gani akan baje koli na wasanni daban-daban. Duk inda mutum yake sha'awa daga nan ake fitar da wasu gwaraza a wasanni daban.
Mm,
Na san lokacin da muka yi wasan buhu kenan da sauran wasu tsalle-tsalle da ake yi a cikin jami'a lokacin nan.
mm, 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 mm.
Shin su ma da kwai ruwanku a ciki ko kun aje su?
Eh, wato abin da yake tafe a ciki shine wannan in ce program ne na jami'a da take fitar da shi.
Eh. Eh. Eh.
Tana ba da kowane wasa haƙƙinsa.
Haka. Mm.
Kuma in ka duba za ka ga cewa a jami'an nan ai akwai mushrifi ko jagora mai kula da harkar na wasanni.
Eh, wato mai kula, supervisor ko? Eh.
Yauwa, shine supervisor na sport.
Eh.
To saboda haka shi kuma shi zai sa ido a 'yan kowane ƙasashe da suke cikin jami'an nan.
Mm. Mm.
Ya ga wa ya kamata a cikin ɗalibai ya wakilta ɓangare kaza, ɓangare kaza kaza, ɓangare kaza.
Eh. Haka.
Bana manta akwai wani Ali ɗan Congo, ai shine kaftin ɗin abin da ya shafi harkar bal na jami'a.
Haka.
Ka san akwai tim ɗin jami'a.
Akwai tim ɗin jami'a, na sani.
Yauwa, shi kuma wannan shine zai rinƙa duba 'yan ƙasashe da yawa, wani ɗan Najeriya ne, wani ɗan Kamaru, wani waye, a shi ake haɗa tim ɗin jami'a.
Eh. Eh, wanda suke wakiltar jami'a.
Eh, kuma wani sa'an
To kamar tun da ka fito daga tarayyar Najeriya ne, akwai wani wasa da aka zo da shi daga Najeriya aka kawo shi nan gurin, abin da ya shafi langa kenan. Kamar sauran ƙasashen ba su da irin wannan.
mm,
In aka zo ana bikin baje koli da irin waɗannan wasanni, wasa ne da yake jan hankalin mutane.
mm, mm.
Shin ya kuke kuna farfaɗo da irin wannan, kasancewa shi ma motsa jini ne?
Eh, wato abin da za ka duba kamar da nema bayani, kowanne ana duba a ba mutum haƙƙinsa.
Mm. Eh.
Mu za a zo a tambaye mutum da mu ne ido, za a ce to ɓangare kaza muna son kaza, ɓangare kaza muna son kaza.
Haka.
Saboda haka mu kuma a cikin mu sai mu tara mutane, to ya gashi abin da jami'a take nema.
Mm.
Kai wane mun ga kana da fikira a kaza, ya za ka kawwana mana tim, ka haɗa mana tim na mutum uku, ana neman 'yan Najeriya mutum uku wanda za su yi tseren gudu ko wanda za su yi ko wanda za su yi kaza.
Eh. Mm. Mm.
To shi kuma nan zai sai ya samu mutane ya ce ga mutane, sai ya ba mu sunan.
Mm.
In ya ba mu sunan mu kuma sai mu miƙa musu.
Haka.
Mm,
To lallai kam za mu kuma dawowa gare ka. To amma zan kuma komawa gurin Musa.
mm,
To Musa, idan ka kalla sha'anin ƙwallon ƙafan nan yau, tun da dai shi ne aka fi gani duk da akwai wasu wasanni.
To masha. Na'am.
Idan ka kalla matasanmu a yau, wasu suna yin ƙwallon amma ba sa son yin karatu, sai su jingine shi su rungumi ƙwallon ƙafan, wanda idan aka kai wasu shekaru kuma ba za su iya yin wancan ba.
Mm. Na'am. Na'am.
Misali zan fara yi da kai, kai yanzu gashi kana karatunka kana kuma yin ƙwallon ƙafa.
Na'am. Na'am.
Bai ƙwallon ba ta hana ka yin karatu ba, hasali ƙwallon ta taimaka ma gurin yin karatunka, gashi ka gama digiri na farko har kana digiri na biyu.
Sosai ma.
Shin me kake ganin yana kawo haka, kuma wane kira za ka yi ga matasan mu su rungumi irin tsarin da kai ka bi?
Mm. Eh to ba wani abu ba ne ya kawo shi dai dama shi karatu.
Mm. Mm.
Dole ya zamanto mutum yana da irin interest na karatun.
Wato yana son abin kenan.
Yawa yana son abin.
Mm.
Kamar inda a ce 'yan bal ɗin za su so karatun kamar yadda suke son bal, to da abu ya zo da sauƙi.
Eh.
To amma ni irin shawarar da zan ba su a nan shine, shi ita bal tana da limit, tana da lokacinta.
Mm. Haka.
Akwai ciwo, akwai tsufa, wanda shine shekaru.
Haka.
Yauwa, saboda lokacin da kake da energy ka, kake da ƙwazonka, kake da ƙarfinka, to komai za ka iya yi na harkar wasanni, na harkar ƙwallon ƙafa.
Eh. Haka. Mm.
To amma duk lokacin da aka ce shekaru sun fara ja da baya, to ka ga tunaninka zai zama na me?
Haka.
Zai zama na mustaqbal, na future naka. Me ya kamata ka yi?
Mm.
Za ka fara tunani me ya kamata ka yi bayan ka gama wannan, bayan lokacin ƙwallonka ya ƙare.
Haka.
To ka ga in ba, ma'ana in ba ka yi planning ɗin rayuwarka ba bayan ƙwallon, to ka ga ana cikin matsala.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Ana cikin matsala babba.
Mm.
To sannan kuma na ɓangaren injury, shi wannan yana zuwa ne unexpected.
Eh, wato ba zato ba tsammani kenan.
Ba zato ba tsammani.
Sai ɗan wasa ya ji ciwo haka.
Eh, sai ga wani maybe yana cikin peak ɗinsa, wato yana cikin lokacin shi,
Mm. Lokacin shiga niyyar shi.
mm, yana gane su.
yauwa yana cikin ganiyar shi, zai ga ciwo ya zo masa, ya sami gwiwa, injury a gwiwa ko kuma injury a ankle.
Mm.
To ka ga shi kenan.
Mm. Haka.
Ba yadda zai yi. Haka Allah ya riga ya ƙaddaro. To ka gani in ya zamanto ba a yi karatu ba ko kuma in ya zamanto ba wani sana'a ta hannu, to ka ga Shikenan ƙarshen rayuwarsa ta zo.
Eh. Mm.
Sai dai kuma shi Ubangiji shi ya yi masa shirin yadda ya kamata ya yi rayuwarsa, ba shirinsa ba ne.
Haka. Haka.
Ƙaddara ce Allah ya riga ya ƙaddaro. To shi yasa normally ya kamata a ce inda hali, dan shi kansa ita kansa bal ɗin da hali ake yin ta.
Mm. Haka.
Da hali in the sense kana da ƙwazonka kuma ka iya ta, kuma Ubangiji zai ma jagora.
Haka.
To ka gani inda hali sai mutum ya rinƙa haɗa bal ɗin ya haɗa karatu. Akwai karatu online, akwai online degree, akwai online masters, akwai online PhD.
Haka. Mm. Haka.
Duk irin wannan mutum za ka iya yi saboda ita bal ɗin tana da lokacin da ake mata training ɗin.
Mm. Aye.
Akwai lokacin da ake wasanni. Kuma kai as a footballer, ɗan ƙwallo, za ka iya samun lokacin da za ka yi wannan online karatun naka.
Mm. Haka.
Yauwa.
To lallai kan mun gode ƙwarai Malam Musa.
Na'am.
To za mu tafi hutun rabin lokaci, in mun dawo sai mu ɗaura. To jama'a masu kallon mu, za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo insha Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya.
So masha
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mazajen gobe ya ku zuciyar umma matasa, rayuwar ku kuka magirmanta, ku tashi ku daina wasa. Mazajen gobe ya ku zuciyar umma matasa, rayuwar ku kuka magirmanta, ku tashi ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci a cikin shirin namu na dandalin matasa. Shirin namu ne wanda yake tattaunawa akan mahimmancin motsa jiki musamman ga matasanmu. Wanda shirin namu na yau mun gayyato baƙi guda biyu. Akwai Musa Aliyu wanda ɗan ƙwallo ne da yake buga ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Hilal Fashir da ke nan ƙasar Sudan. Muna ma barka da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Masha Allah, ina amsawa, ina muku barka kuma.
Sannan akwai Awal Bala Usman Sharifi wanda shi kuma shine mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ɗaliban Najeriya da ke nan ƙasar Sudan. Muna ma barka da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Barkanmu dai da sake saduwa.
To jama'a, kada ku shafa'a, wannan shiri ne da muke gabatar da shi kai tsaye. Akwai lambobin wayarmu suna nan a jikin akwatunan talabijin ɗinku inda za ku kira domin tambaya ko ƙarin bayani, sai mu ce a sha kallo lafiya. To kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun fara tambayar Musa sai lokaci ya ƙure.
Mm.
Yanzu zan dawo wurinka kai Sharifi, kasancewa idan ka kalla mahimmancin motsa jiki ba ƙaramin al'amari ba ne ba a irin rayuwar da ake ciki yau.
Mm.
Za ka tadda likitoci da dama suna faɗin mutane ya kamata su rinƙa motsa jiki, ba wai su ci abinci su kwanta ba ko kuma mutum ya domin yana sababar da matsaloli na rashin lafiya da dama.
Mm.
Shin wani kira za ka yi ga al'umma, ba ma iya matasa ba, tunda duka abin ya shafi kowa da kowa ne, domin su zage, ba wai dole sai mutum ya yi ƙwallon ƙafa ko wani wasa ba, ko a cikin gida mutum zai iya motsa jinin jikin shi, musamman 'yan uwanmu mata? Wani kira za ka yi ga irin waɗannan matasa?
Na wassalamu alaikum. Wato kamar yadda ka yi bayani, shi yanzu kusan a ce motsa jiki ga dukkanin kowa ma kusan ya kusa ya zama wajibi.
Mm. Mm. Haka.
Ba don komai kuwa saboda girma ma yana sa yauwa yana sa a motsa jiki.
Na shekaru kenan.
Saboda menene? Sau da yawa a asibiti za ga likitoci suna advising ɗin mutum su ce ya kamata ka rinƙa motsa jiki bayan mutum ya yi treatment. Kuma za ga yawanci musamman a gida manyan mutane za ga wasu kan haɗa hall haka a cikin gidansu na gym ne, kayan motsa jiki, yauwa.
Mm. Eh, kayan motsa jiki kenan. Mm.
Wani kuma babban mutum ne za ka gan shi da iyalinsa ma, za ka gansu a babban titi sun taho suna ɗan gudu haka ɗan minti 30, minti 15, abin da ya sawwaƙa, duk suna yin irin wannan.
Eh. Eh.
Saboda menene? Ya nemi su.
To muna samun kira daga masu kallon mu.
To.
Wane ne a kan layi?
Salamu alaikum Manir.
Wa alaikum salam, barka ka da wannan lokaci.
Kana lafiya?
Lafiya ƙalau Malam Mani daga Saudiya, kwana biyu.
Wallahi alhamdulillah, kana lafiya ai.
Lafiya ƙalau alhamdulillahi. Sannunmu da yau.
Wai a cikin kwane ne coach din, kai ne ko a wancan?
Ni mai buga ƙwallo ne, ga coach ɗin nan mai horar da wasa, wato Awal kenan.
Mm.
Shi ma Musa ɗan wasa ne.
Mm.
Yau wato muna jin ka Malam Mani.
Mm.
To ina son in san lamba ka 9 ce ko 10 ko 11.
Kam ai lamba 3 nake bugawa, ai mu 'yan baya ne.
A to kai daidai, to kai daidai, an jima.
Amma ba duka ko?
Amma ba duka. Ai mu ma muna motsa jini.
Gaskiya.
To Malam Bani, mun gode ƙwarai. To wani kenan daga Saudiya. To kaji shi tambayar shi kenan shi yau. To kana bayani mun katse ka.
Yauwa, kamar yadda nake bayani kuma, kamar mu yanzu da nan muke a irin wannan ƙasa ta nan da muke, za ka gani yawanci ana samun mutane masu yawan ciwon shuga.
Ciwon suga ƙwarai kuwa.
Yauwa, to wannan ciwon shugan babu abin da ya fi maintaining ɗin lafiyar mutum.
Gaskiya.
Bayan ka guji shan zaƙin nan da waye, za ka ga ba abin da ya fi sauƙin mutum ya maintaining ɗin wannan rashin lafiyar irin motsa jiki.
Irin motsa jiki.
Yauwa, kamar yanzu ni kaga unguwar da nake, duk ranar Juma'a akwai wacce za ka na cewa ta abanin ko a jais.
Sai ka faɗi ƙwallon.
To ma'ana wannan a tsofaffi wanda tun suna yara 'yan unguwa ne sun yi bal, amma yanzu shekarun su ya kai 40, 50, za ga suna taruwa, abun sha'awa, wani ma har da furfurarsa za ga su raba ta suna yi.
Tsofaffi da
Duk wikili duk suna yin wannan.
Kuma waɗanda suke fitowa guje-guje fa, za ga mutane suna fita su
Eh, wasu kuma ka ga suna yawo akan titi suna gudu, wasu kuma suna tafiya da sauri.
Wannan Suna tafiya da sauri.
Eh, shi ma yau dan wasu likitoci ma sun ce wannan tafiya da saurin yana ɗaya daga cikin babban exercise ma a wannan a nau'i na exercise.
Yana taimakawa sosai kuwa.
To shi za ga wasu suna fitowa suna tafiya da sauri, wannan ma yana taimakawa wajen jinin mutum ya samu ya tsinke, kuma yana rage wannan din na cikin shuga da yake ciki.
Ciwon siga ɗin ba. To zan kuma dawowa gare ka, bari in koma gurin Musa. Musa, idan ka kalla a yau irin yadda ake ciki, musamman idan ka kalla ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙasashen Turawa wanda ake an buɗe gidajen kallo, ko kuma su kansu ba matasan ba, ba tsofaffi ba, a yau wannan abin shi ya fi jan hankalin duniya na kallon irin waɗannan club side ake faɗa musu da Turanci ko waɗanda suke na Turawa kenan.
Na'am. Sosai. Na'am,
Zaka tadda mutum ya zo ya zauna, sai ya kalla wancan wasan, ya kalla wannan, shi yana zaune, shi bai motsa jinin jikin shi ba, shi bai yi wancan ba, sai dai ya zauna ana gaddama da shi.
Sosai.
Sai mu iya cewa ma bai fa'idantu ba a cikin abin nan ɗin, ya ɓata lokacin shi, ga kuma cuta na zama guri ɗaya.
Na zama guri ɗaya.
Shin wane kira za ka yi ga irin waɗannan masu kallon? Gwara su ai a kalle su, su je su motsa jikin su, amfana da su tsaya suna kallon waɗancan ɗin.
Eh, to ai da yake inda zaka fahimta, zaka ga cewa ai ita kallon da suke ba ko da yaushe suke zuwa suke yin kallon ba. So maybe sun riga sun yi programming ɗin yadda lokacin da za su je kallo daban, lokacin da za su motsa jiki daga, amma akwai wanda su da'iman suna zauna a gurin kallon, su la motsa ba sa motsa jikin, kuma ba sa wani ɗan abu da zai taimaka musu wajen motsa jikin. To shine in dai mutum zai rinka samu, ko ba masu kallon ba, wanda mutum ne wanda yana yawan zama guri ɗaya, to ya kamata ni shawarar da zan ba su irin wayannan jama'a su rinka yi suna taimakawa rayuwarsu wajen motsa jiki, don yana taimakawa sosai wajen ƙara lafiya da kuma rage wasu cututtuka na jiki.
cututtuka Haka, gaskiya. To bari in kuma komawa gurin Sharifi. Idan ka kalla da a maganar motsa jiki din da ake, to ga wani kira nan yana shigowa. Wane ne akan layi?
Assalamu alaikum, Halilu ne akan layi.
Aminu.
Daga Afirka, daga Abidjan, ta Nijar ne.
To Mala Aminu daga Ivory Coast ko?
Watanni da watanni muna kira, mu ba mu samu abu da.
To yau ka samu.
Eh, gaskiya na samu yawo.
Lalle kam. To ya gida, ya al'amura?
Yana ƙayatar da mu ƙwarai wallahi.
To da kyau, abu ya yi kyau sosai.
Eh, Allah shi muku albarka. Amma akwai wasu tambayoyi da ko shi ke yau ba bisa waɗannan layuka muke ba.
Amin, amin.
Eh, waɗancan maluma waɗanda masu Tambayoyin amsoshi na musulunci.
Eh, masu fatawa kenan. Eh, fatawa kenan, shirinmu da ma fatawa da ake yi.
Fatawa, eh, to shi da su muka neman mu samu. Sai yau ne Allah ya muka samu.
To lalle in kuna da ƙoƙari, insha Allah za ku samu. Ka san abin ne da yawa shi yasa.
Ba komai, yau dai muna muku gaisuwa.
To mun gode ƙwarai, Malam Halilu daga Ivory Coast.
Allah ya saka muku alheri.
Amin, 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 amin.
To mun gode ƙwarai Malam Halilu kenan daga Ivory Coast.
Na'am.
Shi kuma to kana mana bayani sai abin nan ɗin ya katse, duk da tambaya nake ma, idan ka kalla ba wai iya motsa mutum ya zo ya ƙwallo ba, ko da tafiye-tafiye ne mutum ya yi a ƙasa ya je.
Mm.
Wasu suna ganin kamar wai birgewa ne ko wayewa ne mutum ya zauna kawai sai dai ya zauna komi a yi masa.
Mm.
Mata a cikin gida ma aikace-aikacen girki da waɗannan share-sharen yana taimaka musu, ba wai sai sun fito ba.
Sosai.
Mm.
Abubuwa da yawa da za su yi maimakon su jira sai 'yan aiki sun yi musu.
Mm.
Ƙarshe sai ga an zo an samu ciwon hawan jini ko kuma ciwon suga, wanda daga ƙarshe kuma
Na'am.
Mm.
a so a samu wani abu na daban wanda ba a so. Ina so ka ɗaura daga nan inda ka tsaya.
Mm.
Yawwa.
To wallahi kamar yadda senior man ya faɗa, Musa Aliyu, shine shawarar da yake ba irin wannan mutanen, ko da mata ne a cikin gida, kar ki kwanta don mijinki mai kuɗi ne ko mai wadata ne ko mai sai a aiki taimaki.
Eh, eh, eh,
A'a, ki tashi wani abun ki je ki ɗauko, ko da ba za ki girki ba, abin da ya danganci wani abu ki je ki ɗauko, ki zo ki ajiye, ki ɗauko wannan, ki ɗauko wannan, ki yi daga nan ki wannan, zai taimaka wa jikinki.
mm, haka. Mm,
Saboda ka duba ko mace ce, mata masu ciki akan ce su ɗan dinga ƙoƙari suna tashi suna ɗan motsa jiki.
mm. Suna motsa jikinsu.
Saboda haka shi wannan motsa jikin yana cire abubuwa da yawa ga mutum mara lafiya, ballantana kuma mai lafiya.
Haka.
To shi yasa dole yana da amfani sosai, ba lallai sai namiji ba, hatta mata a cikin gida wanda ba za su iya fita waje su yi gudu ba, ya kamata su ɗan dinga motsa jikinsu.
Mm, haka.
To kaga irin wannan zai sa wannan lafiyar su ta zauna sosai, kuma ɗan ƙaramin ciwo ba za su rinƙa jin su a jikinsu ba.
Mm, haka.
Na'am.
To bari in kuma komawa gurin Musa, idan ka kalla a irin wannan yanayin da ake ciki, ya kamata ko kuma kai kira ga masu hannu da shuni da su taimaka ma irin yaran da ake ganin su gurin da suka fuskanta wannan ƙwallon ne.
Na'am. Mm. Mm.
Watakila tunda yau siyasar duniya ta zama da irin ƙwallon nan, ƙila su a can gurin za su fi amfani, ga karatun ga kuma wancan ƙwallon.
Na'am. Na'am.
Bai kamata a dankwafe su ba, ba wai iya ƙwallo ba, a'a, wasanni da yawa waɗanda za su iya taimakon kansu har su riƙe wasu.
Na'am.
Ina so kai kira game da masu hannu su taimaka gurin bunƙasa al'amarin matasa, musamman yara ƙanana.
Na'am. Eh to dama su kamar shi ainihin harkar wasannin dama yana buƙatar sponsors.
Mm, haka.
To kuma abin da muka rasa a halin yanzu a yadda ake ciki sponsors ne.
Mm, mm,
To sponsors ta wane ɓangare? Sponsors ta akwai waɗanda ba su kai matsayin da ko kuma ba sa area da za a gansu har a zamanto cewa sun samu wanda za su taimaka musu.
eh, haka.
Yauwa, to su masu abinsu a hannu, masu hannu da shuni kenan.
Mm,
To ya kamata a ce su tunda taimako ne, kuma shi taimako Allah zai baka ladan taimako.
haka.
Ya danganta da irin taimakon da kai, Allah zai baka ladan taimako tunda taimako da niyya mai kyau kai niyya yi.
Mm,
Saboda haka su irin wayannan yaran da ba su da ido, ba wanda zai gansu ya ce ya ɗauke su ya taimaka musu, tunda akwai academies ai.
mm, eh,
Ko mutum yana da hanyar da zai buɗe academy, makarantu wanda
makarantar horar da irin waɗannan matasan na
Mm.
yawwa wanda matasa na wasanni, mutum zai karatunsa kuma za a koyar da shi harkar wasansa.
wasanni ba. Mm, mm, haka.
Yawwa, irin wannan makarantun za su yi amfani, za su taimakawa yara, za su taimakawa al'umma gaba ɗaya.
Haka. Al'umma wajen zama. Idan ka kalla in ka tafi unguwanni da yawa za ka tadda yara ba su je makarantar ba, kuma ƙwallon su ba tsaya sun yi mai kyau ba.
Na'am. Sun yi mai kyau ba.
To da za a taimaka musu su je makarantar su yi irin waɗancan wasanni, muna ganin kamar za a rage zaman banza da kuma rigingimu da ake samu tsakanin matasa.
Na'am. Za a rage, na'am. Da ake yauwa, tunda dama yawanci rigingimun da ake samu ai saboda yawanci za a ga matasan ba su da abin yi.
Haka.
La mutum ya je makaranta, la ya samu wani abu da zai yi, sai ya ga mutum ya je ya ɗan yi wasanninsa ya dawo ransa a ɓace.
Mm,
To daga ya haɗu da wannan, sun haɗu da wannan, magana kaɗan sai ta jawo ɓacin rai.
Haka.
To kuma ita ainihin kanta ƙwallon tana buƙatar tarbiyya.
Haka.
To kuma ita kanta makaranta ita ce hanyar da za ta tarbiyyantar da yaro.
Mm,
Tarbiyya an san ana samunsa a gida.
mm,
To amma irin wannan academies ɗin su ma suna tarbiyyantar da yara kuma suna ba su abin da za su yi in future nasu.
mm. Haka. To lallai kam. To Sharifi, bari in kuma dawowa gurinka.
Mm.
Idan ka kalla, mu koma dai kan wasanni na yammacin duniya da suke yi, za ka tadda mutum ya je yana Yaban wani club na waje, wani ma an samu da yawa wurin sporting ɗin irin waɗancan ƙwallaye mai club ɗin, har yakan rasa ransa, ya ɓata lokacin shi, ya rasa ransa, maimakon shi ya ci moriyar yin training, ba wai ya ci moriyar kallon wannan abin da ban san daga ƙarshe irin amfanin da zai masa ba.
Mm.
Wani kira za ka yi ga matasanmu?
Wato kafin in yi wannan, in ɗora akan wannan maganar da ka faɗa, zan ɗan yi tsokaci akan tambayar da kai wa Senior Musa Aliyu.
Na'am.
Haka.
Wato shi duk abin akan tarbiyya yake.
Haka.
Kuma kamar yadda Musa ya bayani, shine shi babban illan ma ka san menene? Rashin sponsors ɗin da babu, musamman mu a arewacin Najeriya.
Wato ɗaukan nauyi.
Ɗaukan nauyi shi ya janyo wannan matsala. To ya kama a ce yadda ake a kudancin Najeriya ana ba mutum hoɓɓasa.
Eh.
Zo dai abin da yake kawo mushkila, mu da mun ɗauki bal ɗin nan kamar wani aiki ne na an kana yi ma ɗan wuta ake kallon ka da.
Na'am.
Saɓanin yanzu kuma da duniya ta waye ake ganin abin ma ashe sana'a ce ake
Mm.
Haka.
yi. To ni yanzu akan kaina, inda a ce Allah zai bani iko, ni ɗin nan da kake gani zan buɗe academy a Najeriya.
Eh.
Kuma menene? Za ka buɗe ta ne da siffar makaranta ce kuma da horar da ƙwallo. Kuma duk wani mawad da ka sani, wasu kwasa-kwasai na addini da hadisi da Ƙur'ani, duk za a rinka koyar da yara, kuma da yamma a koyar da su ƙwallo.
Wato eh. Maimakon su fita falle ɗaya kenan.
Maimakon su fita falle ɗaya kawai a iya bal ɗin.
Eh, su san addinin su kuma ga wancan training ɗin.
A matsayinka na musulmi, a matsayinka na musulmi za ka iya cusa wani ra'ayi akan wannan makarantar.
Eh.
Ma'ana ana koyar da addini kuma sannan a zo a yi tarbiyya ta musulunci, kuma yaro ya koyi wannan bal ɗin.
Eh. Tarbiyya ta musulunci.
Saboda haka idan yaro ya karraji ya fito daga cikin wannan makarantar, ko da bai ci gaba da bal ɗin ba, ko bal ɗin ba ta karɓe shi ba, to kamar wanda shi da wanda ya makaranta ne a waje wanda kuma ba wannan akademin ya ba. To kaga wannan ma ci gaba ne, za mu iya yin abun a zamanance, mutanen masu hannu da shuni inda za su yi tunani abubuwan zai iya
Eh, ai kaga ana buɗe irin waɗannan makarantun kamar a ce na ƙananan sojoji tun daga sakandare
yawwa, yawwa.
Na'am.
sojoji ko 'yan sanda ko wasu gurare hakan nan.
Na'am.
Wato kuma kuna buƙatar a hakan kenan.
Muna buƙata a wannan a musamman a arewacin Najeriya.
Haka.
Yawwa, to wannan abun shi yasa zaka gan ganin ana samun wahala ka ga ɗan arewa ma da ya shiga cikin tim ko ka gan shi a waje.
Eh.
Duk irin wannan abubuwan su suka janyo, saboda bal ɗin ba mu ɗauke ta da wani wannan ba.
Haka. To bari in kuma komawa gurin Musa.
To.
Idan ka kalla wasannin nan, musamman kai gashi ka faro tun daga gida har ka je sakandare, yawanci ana zaƙulo, ba wai a magana harkar ƙwallon ƙafa, wasanni daban-daban daga sakandare ana zaƙulo matasa irin wannan.
Na'am.
Shin wane kira za ka yi ga gwamnati ta sanya idanu ta kuma taimaka ma irin waɗannan matasan? Dan zan iya tunawa da ko wani principal ɗinmu, Allah ji ƙanshi, Malam Usman Aliyu Ƙofar Bai daga Katsina kenan lokacin nan.
Na'am. Na'am.
Shi ya yi ƙoƙarin a makaranta a fitar da kuɗi a rinƙa sa matasa irin waɗannan wasannin.
Na'am.
Ya ce ƙila shi wani karatun ba zai yi da shi ba sai dai wancan ƙwallon, ƙila kuma ƙwallon ita za ta taimake shi ya karatu gaba da sakandare.
Mm. Taimake shi.
To an samu da yawa kuma wanda ƙwallon ta taimake su sun je sun ci gaba da karatu har suka kai abin da wasu ma sun yi PhD a haka.
Sun yi sosai.
Shin wane kira za ka yi ga gwamnati sanya idanu ta kuma taimaka musamman a ɗalibai da ake da su a makarantu?
Na'am, ni dai kiran da zan yi a gwamnatin Najeriya, abin da za ta ya kamata ta rinƙa yi, ta rinƙa bin, don wani sa'in za su ba da responsibility ne, ba sa bin abin yadda ya kamata. Za ga do dai ana inter secondary schools, ana inter yauwa makarantu na gaba da makarantun primary ana yauwa ana yin sa, yauwa za ga ana yin sa kuma a makarantun kwana, shi ma ana inter houses.
Eh, wato wasannin abin nan makarantun gaba da primary, secondary a na san duk kusan ƙarshen term ake yi ko in an gama jarabawa ko ana jarabawa. Eh. Inter house.
Yauwa, to irin wayannan za ka ga ana samun 'yan bal nagari, ana samun 'yan bal masu kyau.
Haka.
To amma matsalar da ake faruwa shine wani a makaranta yake gama bal ɗinsa. Za ka ga yana da skills ɗin da zai yake yana da skills sosai, ya iya bal, to amma daga an bar makarantar to shikenan fa wannan bal ɗin an ɗauke ta an koma an ajiye ta a gefe. To ina ba gwamnati shawara akan cewa ta rinƙa bin harka ta sports, more especially harkar ƙwallon ƙafa. Ta rinƙa bin harkar, tana duba, tana wanda ya kamata a taimakawa a rinƙa taimakawa.
Haka.
Na'am.
To bari in koma gurin ka Sharifi. Idan ka kalla a yau, shi yasa wasu iyaye ba za su bar 'ya'yansu masu shiga irin wannan ƙwallon ba. Yau a iya anguwanni aka ce wannan anguwar tana ƙwallo da waccan anguwar, za ka tadda ana samun sare-sare, sara suka da wasu irin wasu abubuwa, kai har a gidan kallon ƙwallo ma in ya kasance ba kulob ɗin da kake kallo ba ne, za ka ga an samu Tashin hankali da rigingimu shi yasa wasu ba su goyi bayan haka ba.
Na'am. Na'am, haka ne.
Shin wane kira za ka yi matasa su daina irin wannan sare-saren? Ba wai manufar yin hakan ba kenan.
Wallahi to kiran da zan yi ga matasa shine su ɗauka wannan cewa ƙwallon ƙafa abu ne na nishaɗi.
Mm.
Don ko su a can turan haka ne, abu ne na nishaɗi ake yi. Dan za ka gani ma kafin ma a shiga stadium da supporter ɗin wannan club ɗin da na wannan wajen shigowa za ka ga ana za mu ci ku kaza, za mu yi kaza, ana wasa ana dariya. In an shiga kuma cikin stadium wanda Allah ya ba nasara ya ci ya ci, wanda bai ci ba shikenan sai ya haƙura.
Mm.
To abin da ke so matasa su gane ana su gane cewa ita wannan ba wai gaba ne ya sa aka ba, abu ne na nishaɗi.
Mm.
Kuma abin da yake kawo wannan gaskiya kamar rashin aikin yi ne da rashin ilimi. Domin mutum mai ilimi ba zai tsaya yana irin wannan abubuwan ba.
Haka. Mm.
To ya kamata gwamnati ta yi ƙoƙari duk irin wannan abubuwan ta yi hoɓɓasa ganin cewa matasa suna samun ilimi. To in suna samun ilimi ana tasowa haka ba wanda zai tsaya ya irin wannan abun. Amma rashin aikin yi da rashin ilimi shi yake kawo irin wannan abun nan ɗin.
Haka.
Sosai.
To bari in koma gurinka Musa, daga ƙarshe wane kira za ka yi ko kuma ba da shawarwari ga matasanmu musamman gurin harkar motsa jiki da ake?
Na'am. To dai abin da zan ba da shawara kan na game da harkar motsa jiki, shi dai na farko dai shi ita harkar motsa jiki ko da ba mutum yana da sha'awar yin ta ba, ko da baya da sha'awa sai ya duba lafiyarsa.
Mm. Mm. Haka.
Tunda an ce sai da lafiya ake yin komai.
Haka. Lafiya uwar jiki babu mai fushi da ita.
Yauwa, uwar jiki babu mai fushi da ke. To ka gani, to wannan motsa jikin zai sa in akwai wasu 'yan ƙananan rashin lafiya a jikinka zai taimaka ma ka samu lafiya.
Mm. Mm.
Kai kuma mai lafiya zai ƙara ma lafiya.
Haka.
Yauwa saboda na'am.
To mun gode ƙwarai malam, me za ka ce cikin sakan ɗaya da ana ta ɗaga mana hannu?
To shi kenan, wannan kira zan ƙara matasa su ba da ƙoƙari a kai kuma su rinƙa yin abin cikin nutsuwa, su gane komai ba gaba ba ne musamman ɓangaren ƙwallon ƙafa, kuma su dage a kai sai su ga komai ya wannan.
Mm. Su kuma rinƙa yin karatu tun da kai ma gashi yanzu kana digiri na biyu kenan za mu ce ba ka tsaya wa ƙwallon ba ne kaɗai.
Kuma su rinƙa yin eh gaskiya gaskiya eh gaskiya ne. Eh ba eh gaskiya ne wannan.
Na'am.
To shi kenan, mun gode ƙwarai.
Insha Allah. To madalla.
To
To jama'a masu kallon mu, a nan ne za mu ja ma shirin namu linzami kasancewa lokaci ya yi. To a madadin baƙin nawa waɗanda suka halarci wannan shirin namu na yau, wato Musa Aliyu wanda yake buga ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Hilal Hilal Fashir.
Fashir.
Mun gode ƙwarai da ka amsa wannan gayyata tamu.
Na'am. To masha Allah, ni ma na gode.
Muna fata duk lokacin da muka kuma gayyato ka za ka zo.
Na gode ni ma.
To sai kuma Awal Bala Usman Sharifi wanda shine mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ɗaliban Najeriya da ke nan ƙasar Sudan. Mun gode ƙwarai da wannan amsa wannan tambaya.
To ni ma na gode madalla, Allah saka muku da alheri.
Muna muna fata duk lokacin da muka gayyace ka za ka zo.
Insha Allah. Insha Allah.
To jama'a, a madadin waɗanda suka taimaka ma wannan shiri namu na yau wanda ya tattauna akan matasa da wasannin motsa jiki, sai ni da na shirya wannan shiri na kuma jagoranci shirin, Manir Sani Firagirke, nake cewa Allah ya kai mu mako mai zuwa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gudunmawar ku ga taku al'umma matasa, in fa kun ba da ta daidaito falada za ku amsa. Ya samari ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da goben duniya ku ne matasa, ci gabanmu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ci gabanmu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ci gabanmu a rayuwan nan ayyana hannun matasa.